Shi abin da ya kamata a ce a gwamnati ta waiwaya, ba irin gayyar da ta tayo ba ta waɗansu can waje, a musamman waɗanda su a tare da gwamna a Abuja ko a Kaduna, su ne aka ɗauko aka sa gwamnati, an mance da waɗanda na yi fafafataka sun kai tsaye, sun kai abin da ya dace har Allah ya yarda da nasarar gwamnatin PDP ta kafa gwamnati. To ya kamata a yarda sun yi irin wannan jajircewa kuma a saka musu sakamako na ƙoƙarin da suka yi.
Turan kai ɗaya, kasancewar ita wannan gwamnati ta His Excellency Dr. Dauda Lawal, za mu iya cewa a lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamna, kuma Allah ya bashi nasara, ana ganin kamar ya kawo wasu baƙi haure, ma'ana abokansa na su taimaka masa. Kamar yadda muka sani a gwamnatota irin Kaduna da sauran wurare, kusan idan mutum ya samu nasara kusan yana kiran wayanda abinda Turawa ke cewa "who is familiar to me", ma'ana wayanda za su riƙe mai wasu wurare ba don komai don a yi nasara. Kuma ga tarihin jihar Zamfara an sha faɗin cewa ai komi siyasantar da shi ake yi, kuɗi ake badawa, a bada motoci, babu wani ci gaba. Kana ganin kawo wasu waɗanda aminan shi su riƙe mai economic sector, wani ya riƙe health sector, wani ya riƙe dai, ya zamanto dai komai ya tafi da ya zamanto ba a siyasanta da komai ba, ci gaba ne ba?
To, ni Bahaushe ne, ni zan sa magana irin ta Hausawa. Ba a kwawa gora ranar farauta. Matuƙar an ka zuwa mashi ruwa ɗaci za su. Wannan shi abin da ya zo ya faru a jihar mu. A mutanen da na san jiha, 'yan cikin jiha, su an aje su gehe, ba a nemi su ba da gudunmuwa ba, kuma ba a jawo su sun kamar ba, ko da shawarwari ne suke bayarwa. Ka je ka ɗauko wayanda ba su san yadda mutane suke ba, ba su san inda mutane suke ba, ba su san bukatocin mutane ba. Ka ce su za su shugabanci mutane ko kuma su za su wakilci mutane. Wannan abu yana kawo matsala gagaruma, kuma matsalar da tabbas sai an waiwaye ta an yi gyara. A misali, idan ka dubi yadda aka je aka ɗauko wakilai na majalisar zartarwa, za ka iske mafi yawansu ma ba su taɓa jefa ƙuri'a ba ga rayuwarsu, ko ma katin jefa ƙuri'a ba su da ita, amma gwamnati ta zo ta ce su an wakilan wurarensu ko su a shugabannin wurarensu. Wannan illa ce a siyasa, kuskure ne a siyasa. Mutumin da bai taɓa zuwa wurin jefa ƙuri'a ba, mutumin da bai da katin jefa ƙuri'a, kuma ya ce shi zai wakilci waɗanda jefa ƙuri'a ko kuma shi a idon waɗanda jefa ƙuri'a.
To kana kai dai kana ganin ba an yi abun ba ne based on merit? Yakan iya yiwuwa kila wanda ya ba da gudunmuwa kila bai da wani certain qualification ko kuma wani experience ko wani exposure na ya zama to ya zama shugaba kamar commissioner ko special advisor. Kana ganin ba dole sai an ɗauko wasu ba, ko da misali a ce honorable, muna son ka ba mu daga yankin Zurmi misali, ko mutum biyu ko uku. Kaga a cikin wayanda zaka bayar dole wayanda those they are competent, ma'ana da suka san abin da suke, ko da ko ba siyasa suke ba, ko da ko Abuja suke, yan jihar Zamfara ne. Kana ganin ba shi ba ne ba aka bi wannan saboda wannan matsaloli ya zamanto ba a respected merit? Duk inda ba a respected merit, ƙarshe ranka dai ka san ƙarshe matsala za a samu. Ni zaka ce?
To, ni ina tambabar kamar ka san Zamfara ko a Zamfara kake.
Ƙwarai ko.
A bai yiwuwa a ce wanda a Zamfara a faɗin ƙananan hukumomi guda 14 da akwai a jihar ba a iya ɗauko mutanen da a tare da mutanen ƙaramar hukumar su wakilce su, sai an ta wani wuri an yi farauta wanda a can bariki ko wata duniya a taho da shi a ce shi a wakilinsu. Ban yarda da kai ba. A jihar ga babu ƙaramar hukumar da ba gogaggun ma'aikata masu cikakken ilimi waɗanda sun taka rawa ta ci gaba da ƙarfafa tattalin arziki kuma sun ba da gudunmuwa gagaruma ga ci gaban mutanensu, a ce ba babu su, wai sai an ɗauko waɗansu. To su waɗanda an ka ɗauko, faɗa man abin da sun ka tuho sun kai a yankunan nasu kayan a ba su matsayin. Kuma yanzu da an ka ba su matsayin, na ƙalubalanci kowanensu ya faɗi ci gaban da ya kawo a inda ya wakilta.
To ranka yadda kuma magana.